Pi Network ƙarya ne, kuma ba wani kuɗi da za a samu a Pi Network sabida wasu dalilai. Dalili na farko shine ta ƙi fashewa, ko dai ta fashe ne? Dalili na biyu shine ba a bani KYC ba, kuma ba a ba wa mutane da yawa ba, kuma ko da ka yi KYC ma ba a karɓa, ko kuma migration naka sai ya ƙi. Dalili na uku shine an ce zai kai daloli da yawa, kuma ban ga alamun zai kai daloli da yawa ba, saboda a yanzu haka ₦300 ake sayarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhassan ICT, barkanmu da shigowa tashan Alhassan ICT Online, tasha da muke kawo muku updates akan harkan cryptocurrency da ma technology in general. Haka mutane suke faɗa akan Pi Network sabida dalilai da suke irgowa kamar yadda na irgo, amma sam abun ba haka yake ba, sabida ni ma ina da dalilai na da zan kawo muku, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Dalilin mutane na farko shine Pi Network ta ƙi fashewa. Amsa na ga wannan abun shine bisa ga abun da mutum ya ɗauki menene fashewa a wurinsa. Yawancin mutane idan aka ce za ta fashe, za ta fashe, kawai ana tunanin maganan kuɗi ne da sauransu. Like duk wani mining da aka yi in aka ce za ta fashe, to kawai batun kuɗi ne, magana suke kawai su ji ana maganan kuɗi shine ta fashe kawai. Su kowa buƙatan shi da an yi mining a ji an ce ta fashe, za ta fashe shi kenan. So bisa ga yadda ka ɗauki ma'anan za ta fashe ne. Ma'anan za ta fashe shine lokacin da hukuman coin ɗin da kake mining suka ba da dama za a yi launching, wannan shine ainihin za ta fashe a fahimta na. Lokacin da coin zai shiga kasuwa, a fara hada-hadan shi, a ba ku daman sayar da wanda yake hannunku. Wannan shine ta fashe kenan. So kuma hukumar Pi Network ba ta faɗi wannan aka ce an yi launching na Pi, an fara hada-hadansa, an yi listing nashi a exchanges, wato kasuwannin cryptocurrency, ta fara hada-hada a kasuwa ba. So ba a ce za ta fashe ba dama a yanzu yanzu. So wannan ba hujja ba ne. Magana na biyu kuma shine ba a bani KYC ba, ba a ba wa wasu daga cikinmu KYC ba, kuma ko da ka yi KYC ma baya yi da sauransu. Wannan rashin samun KYC ba mutum ɗaya ba ne. KYC yana zuwa, akwai lokacin da za a ba wa KYC, za a ba da KYC ga kowa da kowa. Kawai haƙuri ake so ka yi ka ci gaba da mining. Kuma rashin yin KYC ɗin yana daga cikin problems da mutane suke fama da shi, saboda ba kowa ne ya iya yin KYC ɗin successfully yadda ake so ya yi ba. Akwai problems da wasu kurakurai a cikin yin KYC ɗin. So akwai damuwowi sosai kuma suna ba da dama a gyara. Wannan shi ma ba hujja ba ne. Sai magana akan dalili na uku da suke cewa an ce zai kai daloli, kuma gashi a yanzu ana sayan sa ₦300 da sauransu. Ba a ga alamun zai kai daloli ɗin ba. A naira ma ₦300 ake saya, ma'anansa kenan ko? So wannan ba hujja ba ne, sabida ko a consensus da aka yi an faɗi hujjojin abun da ya sa ake hasaso Pi Network. A tunanina idan mutum zai tuna a cikin minings da kake yi, wani mining ne suka kai Pi Network use case da utility, da suka kai Pi Network samun karɓuwa da kuma abubuwa tattare da su sosai hakan nan. Ƙirƙiran abubuwa, idan na ce ƙirƙiran abubuwa, suna tanadar da use cases da sauran abubuwa. Idan ka je ka karanta white paper Pi Network, za ka san cewa eh, ya bambanta da sauran minings da muke yi. Kuma idan ka duba roadmap nasu, wato abubuwa da za su ringa gabatarwa daga yanzu har ƙarshen mining da kuma bayan mining, wato roadmap kenan, shi ma za ka san Pi Network is different, ba ɗaya yake da sauran coins ba. Sabida haka ne ake hasaso masa farashi mai inganci a nan gaba insha Allah. So wannan a taƙaice abun da mutane suke ɗauka akan Pi Network, kamata ya a ringa bincike da sauransu. A ƙaramin bincike na abun da na iya ganowa kenan, Allah ya sa mun fahimta. Domin samun updates akan Pi Network da sauran abubuwan da ya shafi cryptocurrency da ma technology in general, a danna subscribe a wannan channel ta Alhassan ICT Online. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.